Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, a wannan bayani za mu shiga burujin Usudu kai tsaye, wanda Usudu abubuwa sun ɗan fara dama-dama, amma duk da haka a wannan watan alkhairai da yawa kaɗan jinkirta har zuwa 21 ga wata abin da ya gaba. Bayanin da zan fara da shi kenan. In ka nemi wani tallafi ko ka nemi rance ko dai wani abu dai da kake so wasu ko wani ko a wani guri ka nemi wani abu, to ka jira zuwa ƙarshen wata, ma'ana 21 zuwa ƙarshen wata, ko kuma ranar 26 wanda zan zo bayani akai insha Allah. Sannan in ma kuma wani abun kake da buƙatar neman tallafi ko taimako a yi maka ko a baka ko rance kuma ma sha zalika ko duka dai abin da ya kama da wannan, kaɗan jira har zuwa 21 ga wata abin da ya gaba insha Allah, sai mu fara bayanin. Bayanin farko za mu fara ne dangane da wanda suke ma'aikata ko wanda suke aiki a hukuma ko 'yan siyasa. Kasantuwar rana da kuma kaukabin Zuhura a gidan gomanka a wannan watan, to hakan yana nihi da yawa daga cikin 'yan siyasa da kuma wasu ma'aikata na hukuma da sauransu dai masu wannan buruji na Usudu za su haɗu da ɗimbin kishi, ma'ana a riƙa kishin ka dai a gurin aiki ko ana hasada ka ko wani abin da ya kama da wannan, za su haɗu da wannan sai su kula. In ka san da faruwar haka kenan ko hakan ta faru, ka san da ƙila wani abu ne ka kai ko kuma ka samu ko ake ganin za ka samu, shi yasa ake kishin ka, hakan ba zai dame ka ba, ka riga da ka ji nasiha. Sannan abu na gaba, kaukabin Murika shi yana gidan taranka ne, wanda hakan mun sani gidan Himlo yake, wanda wasu tafiya za ta iya kama su kai tsaye ko balaguro na nesa, wanda da yawa daga ciki amma aktharuhum li ajli dirasa, da yawa daga cikin masu himlu saboda karatu ne, wasu kuma saboda wasu abubuwan ne na daban. In kuma ba balaguro ba ne, to tajhiz ne, kamar shishirya jawazi safar, fasfo, wasu takardu da suka shafi harkar tafiya, za a samu wannan. Sai kuma wani bayani wanda ya shafi kowa da kowa, kasancewar kaukabin Murika yana taranka mai burujin Usudu. Tajidu nafsaka, zaka samu kanka a cikin zantuttuka wala Allah mai wannan burujin ba a ma san shi da irin shiga wannan firarrakin ba. Ɗayan uku ne: falsafiya, diniya, mu'amaliya. Za a samu fannin abin da ya shafi falsafa, kila 'yan makaranta ne za a samu da yawan musu da sauran wasu abu akan maganganu, musamman masu burjin Usuru za a samu sun wuce gona da iri fan diba da Murika ke taransu. Wasu daga cikin malamai kuma diniya za a same su da bayanai akan lamarin addini. Sauran mutane ya niyya kai kuma za a same su da masu burjin Usudu, amma za a same su a mu'amaliya, wasu abubuwa harkan firan siyasa, firan wane ne, kila ma wani ba a ma san shi da tsoma baki a irin wannan ba, sai ka ga yana shiga irin wannan firarrakin. Tasirin kaukabin Murika ne a taran shi. Sannan abu mai daɗi daɗi dangane da masu wannan buruji na Usudu shine wiladatul qamar fi burji sauru, aihuwar wata, jaririn wata yani cikin burujin Sauru. Ina ganin in ban manta ba a darasin baya na ce 7 ga wata, wannan kuskure ne na ɗan adam, 8 ga wata ne za a samu wilada na kamar. To mumkin bidayat mashru'in jadid, za a iya samun fara wani sabon aiki ko wani sabon harƙalla ko kasuwanci, Allah ya amfana, au amalin, ko wani ya samu aiki daga cikin masu burujin Usudu, ko kuma wazifatin, aiki na yau da gobe da sauransu. Au mansibin, ko kuma wani matsayi jadid sabo, kana daga wani matsayi a iya canza ka wani matsayi, ko kuma al'amuranka na yau da gobe daga wannan halin su iya samun wancan halin wanda kila ya fi na da. Sannan da yawa daga masu Usudu wanda suka samu wannan canje-canje da kuma ma sauransu za su samu alaƙa tare da wani wanda kila da ba su saba mu'amala da shi ba, amma a ɓangaren gurin aiki za a samu sabon wanda za a ke firarrakin aiki ko kuma a yi mu'amala aiki ko kuma wata sanayya dai mai ƙarfi ta kullu dangane da sabbin ayakunan da aka samu. Bayani na musamman dangane da watan Mayu ga masu burujin Usud shine hadha shahar bin nisbati laka, wannan watan dangane da kai shine bidayatul umuru lil mustaqbal, fara abubuwa kamar ba zuba ɗauka ba ne, kamar za ka yi ƙoƙari ne za ka samu wasu ayyuka ne, kamar mabuɗi ne ga kuma gaba, ƙila watan gaba, ƙila kuma gaba gaba insha Allah. Kada ya yi tsammanin kawai komi zai zuba ya ɗauka kai tsaye ne, a'a, akwai hatsin musamman daga 21 abin da ya kai ƙarshe, a musamman dai a taƙaice ranar 21 da ranar 26 ranaku ne masu matuƙar muhimmanci dangane da mai wannan burujin. To amma shi watan kacokan gaba ɗaya kamar bidayatul umur ne, samun abubuwa da shirya abubuwa da fara wasu abubuwa wanda za a ribata a gaba. Sai bayaninmu na ƙarshe wanda yana kamanceceniya da na farko amma akwai ɗan saɓani kaɗan. 26 ina yawan maimaita ta a darasin, tana da matuƙar fa'ida ne. Akwai kokabin da ake cewa kokabul hadth, shine kokabin Mushtari, wato shine Jupiter. 26 zai shiga burujin Jauza'u shi wannan kokabi. A wannan lokacin sa takunu ijtima'iyyan akthar min as-sabiq, Za ka kasance mai shiga mutane, mai ma'amala, mai firarraki da mutane, mai yawan ma'amalu da mutane, kuma ka ɗan tsare da ido. A wannan lokutan 10 ƙarshen nan za ka kasance ka fi ratsa cikin mutane da yin ma'amala da mutane fiye da abin da ya wuce. Abu na farko kenan, wanda hakan kuma ya zai baka samun damammaki sosai. In an ce har ya danganta da kila wata sanayya ce zaka yi wanda ta dalilin ta zaka samu alkhairai, kila alkhairan na kai tsaye za su zo da abin da dai kama da wannan. Wa ta'aruf, da kuma sabuwar sanayya mai amfani. Wal hub, da kuma ƙulla soyayya dangane da wasu. Wasafar, kuma za a iya samu wasu wannan kutsawa cikin mutanen dangane da lamarin balaguro ne ko tafiye-tafiye ne zai haɗa su da mutane. Kowane mai burji ya danganta da irin a yanda nashi hasashen zai zo mishi, amma dai kuma kusan kowanne yana da alama. Kamar kai ne an ce ma kana da ma'amala da mutane, wani zai ma'amala ne harkar kasuwanci, wani ɗan makaranta, wani soja, wani wani wani, kamar dai haka nan ne kusan kowa da irin yanda nashi ke zo mishi. Nan shine takaitaccen darasin, sai mun haɗu a buruji na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.